لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ‘yan uwa imani, kutubar ta yau ta buɗe da ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani cikin Suratul Baƙara, aya 271, don muna cikin wasu irin kwanaki na yawan aikata alkhairi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin alkhairi soyuwa gare shi a gurin Allah a waɗannan kwanaki. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Ubangiji ta'ala ya ce idan kun bayyana sadakoƙinku da kuke aiwatarwa, madalla da irin wannan alkhairi na ɓoye sadaka, ka yi asirrance, ka samu wani bawan Allah ka taimaka masa ko zuwa ga addinin Allah. Ka yi a ɓoye ba don komai ba sai don sanin cewa Allah ta'ala da kai don shi Allah ya sani. Ubangiji ya ce in kun ɓoye ta, yani in kun bayyana sadakokinku, madalla da bayyana da kuka yi, amma in kun ɓoye ta kuka bai matalakawa, to ya fi alkhairi a gare ku, kuma Ubangiji ta'ala zai kankare muku daga cikin kurakuran da kuka aikata. Allah maɗaukin sarki dangane da abin da kuke aikatawa masani mai ba da labari. Duk abin da ɗan Annabi Adam ya aikata na alkhairi, Allah yana madalla da shi. Abin da ka ɓoye kai a sirrance tsakaninka da Allah, alaƙarka da Ubangiji, wannan abin shi ma Ubangiji na madalla da shi, kuma ya fi kusantar da kai da ikilasi. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ya ce da yawa daga cikin malamai masu tafsiri sun tafi cewa wannan aya tana magana akan sadaka ta nafila wanda zaka taimaka wani, ba magana zakka ba. Ka gamu da wani bawan Allah, zaka taimaka masa da wani abu na rayuwa, zaka taimaka masa da abin da zai sanya sutura ko abin da zai ci abinci. Wannan ita ce aya take magana akai, domin ita sadaka ta tatawu'i ɓoyewa ya fi fifiko sama da ka bayyana. Haka nan sauran ibadoji da yawansu akwai wanda an so a ɓoye, domin ɓoyewar ta fi a bayyana saboda a kore riya. Amma ga ibadoji da wajibai, su kuma akwai wanda Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni dama a fili ake su. Ɗaya daga cikin malamai, Al-Imam Ibn Kathir, ya ce a cikin wannan aya za mu samu akwai dalilai, akwai abubuwan da za mu gani cewa lalle ɓoye sadaka ya fi bayyanawa. Don shi ma Ibn Kasir cewa idan ya fi nisantar ɗan Annabi Adam daga riya. Sai dai idan a cikin bayyanawai akwai abubuwan da ake gani za a samu na maslaha, idan ka tashi za ka yi sadaka, in kana ganin akwai wata maslaha da kake so a cimma buri a kanta, to babu laifi a bayyana. Daga cikinsu, kamar mutane yake so su yi koyi da kai, wani Allah ga wani mai kuɗi wanda baya iya taimaka ma 'yan uwa, baya iya taimakon addini, sai ka fiddo kuɗi a matsayinka na mai kuɗi da kake jin zaƙin kuɗi a tare da kai, sai ka ɗauka ka taimaka wa addini a gaban idan sai ya gani, ya san irin son kuɗin naku ɗaya, amma duk da haka ka ɗauka ka ba da. Ibn Kasir ce wannan babu laifi, domin koyar da wani karatu ne ke so ka yi. Haka nan idan kana so ka yero ta alkhairi don al'umma su gani su yi koyi, shi ma babu laifi ka ɗauka ka yi a gaban jama'a don jama'a su yi koyi. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. ‘Yan uwa, Al-Imam al-Qurtubi dai sake cewa bayyana sadaka ga mutumin da halinsa yake da ƙarfi akan ikilasi, ya amintu cewa lalle riya ba za ta cin masa ba, ya amintu daga rauni akan imaninsa cewa ba zai samu matsala ba, to babu laifi yana iya bayyanawa. Sai dai in an rasa waɗannan, to ya ɓoye ta tafi alkhairi. Allah maɗaukin sarki ce in kun ɓoye ta kun ba da ita ga talakawa, to ya fi zama wa alkhairi a gare ku. Sheikhul Islam Ibn Qayyim yake cewa in ka lura da maganar Allah maɗaukin sarki, wannan ƙaidi da Allah ya sanya cewa in za a ba talaka a ɓoye a ba su, ya keɓance ne a wannan wurin kaɗai, bai ce ba cewa kawai in kun ɓoye ta yafi. Mana ƙaidin da Allah ya sa in za ka taimaka ma wani, to a ɓoye a taimaka masa ya fi zama alkhairi. Ya ce domin daga cikin sadaka akwai abin da ba yiwuwa ka ɓoye shi, kamar kawwane rundunar yaƙi wanda za ta tafi ta kai filin ma'arika, ko kuma ka kawwane du'at su tafi wani lungu a kai da'awa a isar da saƙon Allah.
Ga wani wuri da ake so a isar da tauhidi, to wannan wani abu ne dole bayyana idan duniya kuwa sai ya gani. Haka nan kamar gina rijiyoyi, kafa bohol bohol inda za a sha ruwa, wani abu ne da baya ɓoyuwa, baya wata jikka da za a sa a ɓoye shi, a fili ke gaban jama'a. Haka nan kuma gudanar da wasu ƙoramu da za a dinga samun ruwa dai, ko wani aiki daga cikin ayyukan alkhairi. Amma in muka zo babin taimakawa talaka bayan Allah, a cikin ɓoye wannan sadakar akwai sirri a ciki, akwai fa'idoji. Daga cikinsu akwai sirrin ta shi bawan Allah da ka taimakawa, baka kaskantar da shi ba tsakanin mutane, kuma ka tsayar da shi akan wani matsayi na mai mahimmanci, baka tsaida shi a matsayi na kaskanci ba. Domin idan kana nuna a gaban jama'a yau ka yi masa idan jama'a, to zai bayyana a cewa shi yadda sufula ne, yani hannun ƙasa ne, kullum shi hannun rogo ne ma ki a bashi. Amma babu laifi ‘yan uwa, idan har ya zamanto dan maslaha ce ka taimaka al'umma da yawa, ba mutum ɗaya ba shi kaɗai, babu laifi ka tara jama'a don ka taimaka musu don al'umma su yi koyi da kai. Idan kana yi masa a gaban jama'a, yana yi wa ka kunya ta shiga mutane, sai ya zamanto mutane su gane ba shi da komai, su kyamaci mu'amala da shi. Haka ne ‘yan uwa, wannan sirrantawa da za ka yi wani iko ne Allah ya ba ko ta dama ce ya samu ƙari a cikin ihsan da za ka yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yabo ga wanda suke yin sadaka a cikin sirri, kuma ya yi yabo akan abin da yake mai aikata ta shi kansa ya samu yabo. Ya ba da labari cewa yana daga cikin mutane guda bakwai da Allah zai saka cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ita. Wannan kuma shine mafi alkhairi ga mai ciyarwa, sannan yana kankare masa zunufansa saboda wannan ciyarwai. Sannan Allah maɗaukin sarki babu abin da ke ɓoyuwa daga cikin ayyukanku ko niyyarku, don Allah akan ko mai gani ne. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi na Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane guda bakwai da za a saka cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ita. Allah ka sa muna cikin su. Daga cikin su ya ce akwai mutumin da yake ba da sadaka a ɓoye da hannunsa na dama, har hagun ma ba da san me ciyar ba. ‘Yan uwa, taimakawa ga addinin Allah ko ga ‘yan uwa ba ƙaramin mahimmanci gare a rayuwar ɗan annabi Adam ba. Babban biris ɗin da ya samu zukatanmu, yaƙinin da muke da shi akan mutane, kusan kana ita galibin mutanenmu ba su da irin wannan yaƙinin ga Allah. Mana yaƙinin daga ran akan wane, idan wane ya sa ni aiki ko ya ce in yi masa kaza, in na yi masa kaza zai yi min kaza, ina da confidence 100%, 100% ina da yaƙinin cewa abin da ya faɗa zai mun, zai mun. To amma ga Allah ya ce idan muka yi kaza shi Allah zai yi kaza, amma a daidai lokacin mutane suna dawo suna kokonto a cikin shi. Yana daga cikin abin da yasa so da yawa zaka ji ana ta faɗin maganu an ce kaza, sai ka ga abin kamar bai faru ba. A'a, abin yana faruwa, matsalar yaƙini shine matsalar mu. Yanzu misali, idan ka taimaka ka ciyar dan Allah, alkawari gare ka a gurin Allah, Allah zai maida ma, kuma in Allah ya tashi maidowa sai ya maido ma da bonus. To babban problem ɗin shine yaƙinin namu bai tabbata akan haka ba ne. Shi yasa sai mu ce kamar cewa maganganun da ake yi ko yaudarar ne ake yi ko jan hankalinsa. A'a, ka sanya full belief, cikakken imani, cikakken yaƙini ga dukkanin abin da zaka yi. In an ce na Allah ne, wallahi Ubangiji madaukin sarki ya san ka, ya san inda ke, Allah zai maida ma mafi alkhairin abin da ka ciyar. Akwai ɗaya daga cikin malamai, wani bawan Allah mawadaci ne ya kame kukan bashinsa da ke hannun jama'a, amma kuma hankalinsa ya tashi, damuwa ta dame shi, miliyoyin kuɗaɗe a hannun jama'a. Da ya kawo wa malamin nan kuka, sai ce in baka shawara? Eh. Ya ce to ya fi musu gaba ɗaya. Ya ce Alhaji malam yana yiwa? Ce ƙwarai zai yi. Da ya tsaya ya jinjina, sai ya bi shawarar malam, sai ce na yafe musu. Ya ce to tun da ka yafe musu, kai ma je ka saurara ka ga abin da Allah bai ma. Wallahi ƴan uwa, ba a yi sati 2 ba sai da Allah ya nuna mai abin da Allah ta'ala nuna masa. Wannan kuɗin da yake bi, sai gashi an bashi wani kasuwanci ko sayan wani gida wanda sai da ya ci riba adadin kusan abin da ya yafe waɗannan bayan Allah, saboda a yaƙini ya tafi da abin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in an ji alƙiyama, lalle Ubangiji madaukakin sarki na zaunar da mai ciyarwa dan Allah, wanda ya ba da sadaka dan Allah, a cikin inuwa arshi lan da ba wata inuwa sai ita. A gurguje yan uwa, malamai suka ce yana daga cikin abin da ke bayyana mana a waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai cewa ya kamata ga mumini ya Ya dinga ƙoƙarin ɓoye ayyukansa na kirki ga halittun Allah, sai dai abin da shari'a ta bayyana ta ce a bayyana shi, domin wanda kake aiki don shi babu abin da ke ɓoye masa, kuma da sannu zai sakauta ma abin akan abin da ka yi. Allah ya faɗa a suratul Tauba aya 105, ya ce ku yi dai ku yi aiki kawai, in dai kun yi aiki na Allah, da sannu Allah ta'ala zai ga aikin ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin ku, mai ne za su gani. Ƴan uwa, salaf magabata na ƙwarai sun yi ƙoƙarin zaburar da mutane akan ƙoƙarin taimakawa ga ƴan uwa, kuma a yi shi da ikhlasin niyya da kyakkyawan niyya da kyakkyawan mu'amala, domin Allah ya sani. Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya wuce ta gidan shi, sai ce, "Abubakar, na wuce ta gidanka kana qiyamul laili, amma kuma kana sassabta muryarka." Yace, "Eh manzon Allah, ai na jiyar da wanda nake ganawa da shi shine Allah. Allah nake so ji qira'ata, Allah nake so ji addu'ata, to Ubangiji ya ji abin da nake faɗa, shi yasa na kafa da sauti na." Saboda ka ƴan uwa, lalle ƙoƙarin ɓoye aiki na alkhairi yana daga cikin babban muhimmancin dan Annabi Adam zai samu alkhairi a gaban Allah madaukakin sarki. Imam Zahabi ya fitar a cikin Siyaru A'lamin Nubala, yake magana akan ɗaya daga cikin jikokin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce yana ɗaukan gurasa a gadon bayansa da daddare ya zuba a cikin wani mazubi, yana bibita gidajen talakawa a cikin duhun dare yana ce da su. Yace domin sadaka a cikin duhun dare tana kau da fushin Allah. Kai ma kana da wata damuwa a ranka, ɗauki taimakawa wani bawan Allah, ka sanya ido ga abin da Allah zai yi ma damuwarka. Yana daga cikin abin da malamai suka ce ƙarƙashin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi, ana tawassuli da aikin ka ingantacce da kama Allah ta'ala. Hadisi ma'arufi ladan nas, hadisin da al-Imam an-Nawawi ya kashi a cikin Riyadus Salihin, wanda manzo Allah ya ba da labarin bayan Allah da suka yi tafiya su uku, suka shiga cikin kogo, damuwa ta dame saboda kogo ya rufe, ba abin da suka roki Allah face aikin su ingantacce wanda suka yi dan Allah. Akwai ciyarwa a ciki, akwai taimaka ma ƴan uwa a ciki, akwai kuma matsala ta zina da ta so ta gitto, da abin da ya ba da gaba ɗaya ce ya bar su dan Allah, sakamako na Allah fidda su daga bala'i. Kai ma yi ƙoƙari ka ba da, Allah madaukin sarki zai fidda ka daga cikin wannan bala'i. Ƴan uwa, ɗaya daga cikin malamai Muhammad bin Ishaq yake cewa mutane a garin Madina suna rayuwa ba su ma san ta ina abincin suke zuwa ba, sai da Aliyu bin Hussein ya rasu aka ga cewa an daina fito da gurasa cikin dare ana raba wa talakawa. A daidai lokaci suka ce lalle sadakar sirri ta ɓoyi gare mu tun lokacin da Ali bin Hussein ya rasu, domin a cikin dare ke ɗaukan abinci ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar bawan Allah, baka ma san waye ba, ya lulluɓe kan shi ya ɗauka ya ba da. Wai abin da yake kallo ba kai ba, ko ka ce ka gode ko baka ce ka gode ba, shi Allah ya gode, Allah zai ba da lada. Buƙatar da yake yi daman shine ya faranta ma Allah rai. In ya faranta wa Allah, to kai bai da problem da kai, ko kai godiya ko ba kai godiya ba, shi Allah riga biya. Na sha ba mu labarin Umar ɗan Khattab, yadda suke musara'a da shi da Abubakar a wajen taimakawa bayin Allah talakawa. Wata dattijuwa Umar ya ganta a bayan gari, yana khalifa a lokacin, ya taimaka ma wannan baiwar Allah a daidai lokacin da take cikin tsananin buƙatuwa akan taimako. Ya gabata da mai mata aiki. Umar ya ce ya ɗauki alƙawari shi zai yi mata wanki, shi zai kawo abinci ya dafa mata, amma a daidai lokacin ba da san kowaye ba. Ɗaya daga cikin mai ba da labarin cewa idan aka fito daga sallah, ya ce ina kallon ya tinkaru wani wuri, sai rana ta fito can da rana sai in ga ya dawo. Ya ce amma ranar sai da na bi shi na ga inda ya shiga. Bayan ya fito ya tafi, sai nake tambayar tsohuwa, na ce, "Dattijo, wai kin san wa ke shigowa gidanki?" Ta ce, "Wallahi ban sani ba." Ya ce wannan mai shigowa gidanki shine kalifan manzala ne, amirul mu'minin, shine zo na miki hidima. Wata rana ya gawar dattijuwa ita ma, ya ce, "Wa ke ka miki abinci, dattijuwa a bayan gari?" Ta ce, "Babu, Allah ta'ala in ya ga dama ya ba wani ya kawo." Sai ce, "Na ɗauki alƙawari kullum zan ka miki abinci." A daidai lokacin da yake kawo mata abinci sai ce, "Dan Allah, amma kar ki faɗa ma kowa, alaƙa ta ce tsakanina da Allah." Lokacin da yana kawo abincin, wata rana da ya kawo abinci sai ya tadda wani abinci a gurinta. Ya buɗe baki sai ce, "Dattijuwa, wa ya kawo miki abincin bandin?" Ta ce, "A yaro, kai da ka kawo cewa kai kar in faɗa, shi ma cewa ya kai in faɗa." Umar saboda ya ji a ransa ga wasu masu aikata alkhairi.
Kuma ana so a toshe musu abin da suke, domin su rige-rige suke a aikata alkhairi, ba a gina gidaje da motoci ba. Sai ce ni ko sai na ga wa yake wannan abin, wa yake kishanta ta. A lokacin da ya je ya makale a kusan gidan dattijo wannan, ga dare ya fara, can sai ga wani bawan Allah ya tunkaro hanyar gidan, kanshi a lulluɓe da wani mazubin abinci a riƙe hannunsa. Ya tafi taƙim taƙim sai gidan tsohuwa. Bayan ya fito, Umar ya sabko daga inda yake ya bi shi da gudu, sai kama kokowa, yana tambaye shi, kai waye? Ya ki faɗa masa, ko magana ya ƙi dan kar ya gane murya Sayyidina Abubakar. A lokacin da suka kama timi-timi ana kokowa, sai Allah ya ba Umar sa'a, sai ya zage hiramin da ya naɗe kansa da shi. Yana budawa sai ga Abubakar, ce, oh Abubakar, nan ɗin ma ba za a bari mu sha ba sai an biyo mu. Da Allah, mutum nawa ka faranta wa rai da sallar na cikin karo? Ƴan uwanka da ba su da damar layya, mutum nawa ka taimaka da ragon layya? Ƴan uwanka da kake da yaƙinin ba su da damar abincin sallah, mutum nawa ka taimaka da abincin yin sallah? Ɗiyanka da ka yi ma ɗinki, ‘'ya'yan talakawan da kayan tun na bara waccan za su sanya, nawa ka yi ma ɗinki sanya su ji farin ciki a ran su, kai ma Allah ya faranta ma farin ciki a ranar baƙin ciki? Nawa ka taimakawa cikin jama'a? Wannan wadatar da Allah ya baka, ai jaraba ka Allah ya dan ya ga ya zaka yi da ita. Talakan da Allah ya bari da talauci, shi ma jaraba shi Allah ya dan ya ga ya zai yi. Ƴan uwa, a taƙaice muna jan hankalinmu, musamman irin wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci, a wannan goma take da tarin alkhairi, mai ƙoƙari mu taimaka ma ƴan uwa, mu sanya farin ciki a gare su. Kar mu dogara da kukan da ake ta yi, yau babu kaza, babu kaza. A in muna yin kuka ba mu wa Allah adalci ba. Ai ba yadda za a yi Allah ya haɗe al'umma gaba ɗaya a ce an amshe taskar arzikinsu gaba ɗaya, kai talaka, wancan talaka, wancan talaka, wallahi ba zai yi ba. Amma ta yaya Allah ya wadata ni, ya wadata wancan, ya wadata wancan, a cikin mutum 100, 40 suna da dukiya, amma in ka ji kuka a gurin talakawa 60, sai ka ji masu kuɗi 20 sun yi kuka. To ƴan uwa, in duka mun yi kuka, wa zai gode ma Allah? Wanda Allah so ke a gode masa akan abin da ya ba da. In mun gode, Allah zai ƙara. Wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. A can Allah sai ce wai in kun gode mun, mi zan yi da azabar zan muku? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Saboda ka ƴan uwa, muna tura mana sako, lalle mu yawaita aikin alkhairi a wannan kwanaki da suka rage, bai wuce kwana 2 ba su kare su ma. Saboda ka mu yawaita alkhairi, taimaka ma ƴan uwa, taimakon addinin Allah, taimakon musulunci yana daga cikin abin da zaka yi tawassuli shi Allah ya buɗa ma alkhairinka. A ƙarshe ina amfani da wannan dama ina ƙara jaddada ma ƴan uwa alkhairin da kusan kuna yawaita aikata shi. Muna yi muku magana akan abin da ya shafi harkar TV Sunna da harkar al'amarin marayu. Har kullum ana faɗa ne dan tunasarwa, a nuna mutane ana jin daɗin taimaka da suke ga addinin Allah. Domin ai kullum addini ma ɗan tunasarwa ne. Idan aka ce ana kaza, an ƙara maimaitawa, to tunatarwa ce akan ɗan adam ya san cewa an san yana yi, don wanda aka san baya yi ko faɗa masa ba a yi. Ai ce akai ka faɗa wa mai zuwa biki gayya, wanda baya zuwa babu ruwanka da shi. Kenan in ka ji an faɗa ma, yabonka ne aka yi, jinjina ma aka yi, mana abin da kake yi ne ake tunasar da kai, lokaci da ya ƙare. Muna fata Allah ba mu ikon aiwatarwa. Ƴan uwa, Allah ba mu ikon aikata alkhairai. Allah maɗaukin sarki, wannan sallar ta karo, Allah ka faranta zukatan al'umma. Ya Allah, duk wanda ba shi da abin yanka, Allah ba umarni muke ba da ba, roƙo muke, Allah ka wadata shi ya Allah. Allah, wanda ba shi da abinci, Allah ka wadata shi da abinci da zai sallah. Ya Allah, wanda ba su da sutura, Allah ta'ala ka wadata su ya Allah. Allah, wanda suke zaune a gidajen haya, Allah ka raba su da haya, ka ba su gidaje nasu ya Allah. Allah, duk abin da muka roƙa ba komai ki a gurinka ba, taskar tana gurinka, kai umarni mu roƙe ka. Allah, mana da kyakkyawan ƙini zaka taimaka mana. Allah ka taimaka mana, Allah ka dafa mana, Allah ka tallafi rayuwarmu, Allah ka tsare mana mutuncin mu da imanin mu, Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Allah, ga ƙasar mu nan muna son nutsuwar mu yi addini a gare ta. Allah, dukkanin mai nufin ta da sharri, Allah ka maida masa sharrin sa. Mai nufin ƙasar da alkhairi, Allah madaukin sai ka taimake shi da alkhairin da yake nufi shi ma. Allah ka dafa mana ya Allah. Shugabannin da ka ba amanar ƙasa a yanzu, Allah kar ka ba su da iyawarsu. Allah ka yi riko da hannunsu ga abin da ya dace. Allah ka yi riko da hannunsu ga abin da ya dace. Dukkanin abin da zai ja mana matsala a ƙasa, Allah kada ka ba su iko aikata shi. Duk abin da zai jawo mana fushinka, Allah kada ka ba su iko aikata shi. Allah ka zauna da mu lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum Wala dhikrullahi.